Yanzu haka an mika sama da naira miliyan 25 ga Malam Bashir Haruna, mahaifin yaran da aka kashe da matarsa, kamar yadda idon ku yake gane muku. A wannan rana kenan ta ranar Juma'a 23 ga watan 1 na shekarar 2026, bayan tattarawa da al'umma suka yi, an tara wa Malam Haruna Bashir akalla naira miliyan 25 da dubu 215 da naira 204 da kwabo 70, wanda aka tara a asusun Barista Abba Hikima. Da shine daman kwanaki 4 da suka gabata bayan yin wannan kisan gilla da aka yi, ya kira ga attajirai da masu hannu da shuni da sauran ɗaiɗaikun al'ummar gari a taimaka a yi kama kama wajen canza rayuwar Malam Haruna Bashir, wanda kuma ya bayyana cewa al'umma sun buƙaci ya sanya account number ɗinsa, wato lambar asusunsa, kuma ya sanya. Zuwa yanzu kwanaki 6 da yin rasuwar aka tattara waɗannan adadin kuɗi na sama da naira miliyan 25, kamar yadda lauyan Barista Abba Hikima ya bayyana, inda suka tafi kafa da kafa da shi da Malam Bashir har zuwa bankinsa, ya kuma yi transfer wannan kuɗi zuwa asusun Malam Bashir, tare da neman bankin na Malam Bashir su rufe masa wannan kuɗi domin dai a tsare masa kuɗaɗensa har sai abubuwa sun lafa kafin ya mai da hankali a kansu. Abba Hikima ya bayyana cewar ya yi haka ne domin sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa na mai biyar mai goma da aka haɗa aka tuttura aka tattara wa Malam Bashir Haruna, wanda da ya yi niyyar ya ba da su a gobe, wato ranar 7, to amma an bayar ne yau duba da cewar gobe Asabar hutu ne, bankuna ba su aiki. Kamar yadda kuke gani yadda aka tattara waɗannan kuɗi, ga adadin su kenan: miliyan 25 da dubu 215 da naira 204 da kwabo 70, wanda al'umma suka tattara suka tura Malam Haruna Bashir. Daga ƙarshe barista ya yi godiya ga al'umma na irin haɗin kai da nuna soyayya da aka yi dangane an canza Malam Haruna Bashir rayuwarsa da rage masa raɗaɗi na wannan mummunan ibtila'i da ya faru da shi. Da za ku iya tuna, a makon da ya gabata ne aka samu wasu 'yan ta'addan matasa suka haura har gidansa tare da yi wa iyalansa da matarsa da 'ya'yansa ƙwaya shida, su su bakwai, kisan gilla a unguwar Caranci da ke jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Waɗannan fara kuke gani wasu ne daga cikin yaran da aka yi wa mummunan kisan gilla su su shida har da mahaifiyarsu a jihar Kano kafin a yi musu wancan kisa kenan. Kamar yadda kuke gani, tare da kawunsu, wato dan uwan mahaifiyarsu mai suna Rabi Abubakar, yadda yake musu wasa a wani lokaci da ya kai ziyara har inda suke. Yaran da aka kashe su su shida, maza da mata, ciki har da waɗannan ƙananan maza masu ƙananan shekaru da ma yaran da aka kashe aka jefa rijiya, kamar yadda kuke gani. Inda yanzu haka a hannu guda kuma tuni mahaifin waɗannan yara kuma mijin matar, wato Fatima Abubakar marigayya da aka kashe, ya fito tare da fara mika saƙon godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ma al'ummar jihar Kano da na duniya baki ɗaya da suke ci gaba da jajanta masa da nuna alhininsu.
Farko na wa mai girma gwamna da makarabansa, mataimakansa da jiya Allah ba su yi suka zo don su jajanta mana kan abin da Allah ya jarabce mu da shi. Muna gode masa, muna gode masa godiya mai tarin yawa, muna roƙon Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma muna gode wa al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya bisa sosuwar da suka samu akan abin da Allah ya jarabce mu da su. Allah ya suma ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mu da su baki.
Wannan yana zuwa dab da akai kwanaki 7 da aikata wannan mummunan kisa, kisan da ya muni a gani ga duk wanda ya gani. Za ku iya garzayawa wannan story namu na Instagram domin ganin hotunan yadda al'amarin ya faru da idanunku, da ba zai gano a nan ba saboda irin mummunan aikin da waɗanda suka yi kisan suka aikata wa yaran. Za ku iya ganin su akan wannan story namu na Instagram. Zuwa yanzu dai tuni waɗanda suka aikata wannan aiki suke riƙe a hannun jami'an tsaron 'yan sanda a jihar Kano bayan cafke su da suka yi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.